Rikicin duniya. Iran na shirin amfani da mashigar Hormuz a matsayin makamin kuɗi domin karya Amurka. Rana ta 16 kenan da fara yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, inda Iran ke ci gaba da ɗaukar matakan da ka iya girgiza tsarin tattalin arzikin duniya bayan harin da Amurka da Isra'ila suka kai mata wanda ya zamo silar kashe jagoran daular musulunci ta Iran, Ayatollahi Khamenei. Rahotanni sun nuna cewa Iran na duba yiwuwar amfani da mashigar Hormuz a matsayin makamin tattalin arziki ta hanyar ba da damar wucewar tankokin mai ne kawai idan ana biyan kuɗin man da na ƙasar China maimakon dalar Amurka. Mashigar Hormuz na daga cikin manyan hanyoyin wucewar makamashi a duniya, inda kusan kashi 20 cikin 100 na man da ake ciniki da shi a duniya ke wucewa ta cikinsa. Masana sun ce idan aka aiwatar da wannan mataki, zai iya kawo babban sauyi a tsarin kasuwancin mai na duniya, wanda aka daɗe ana yi da dalar Amurka ƙarƙashin tsarin da ake kira petrodollar. A halin yanzu, Iran na ci gaba da sa ido kan jiragen ruwa da ke wucewa mashigin, tana ba wasu ƙasashe damar wucewa bisa la'akari da manufofin siyasa. Ya zuwa yanzu, an ba wa ƙasashe da dama damar wucewa, amma ban da ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙawayensu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duk wani tangarɗa a mashigin Hormuz na iya haifar da tashin farashin mai, taki da kuma abinci a sassa daban-daban na duniya. Wasu hasashe ma na nuna cewa farashin mai na iya kaiwa dala 200 a kowace ganga idan rikicin ya ci gaba da tsananta. Rahotanni daga The Cradle. Sai Ida Khadija Dukku daga Escape Press TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu.